Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan lokaci bayanai da suke fitowa daga ƙungiyoyi daban-daban. Duba da cewar a wannan mataki muna duba na tsanaki ne dangane da jerin ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya. Mun dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mun dangana Arsenal, mun shiga Chelsea, yayin da muka dasa aya a Real Madrid. Kuma tabbas mun gana da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid daga sassa daban-daban a faɗin duniya, musamman a shafinsu na WhatsApp ƙwarai da gaske. Mun gana, mun tattauna, mun kuma fahimci juna ƙwarai da gaske na amsa tambayoyi daga sassa daban-daban dangane da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid da kuma adawa da ake buga a wannan shafi ƙwarai da gaske. Inda a yau hankali zai karkata sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona domin jin bayanai na ma daga sansanin ƙungiyar tare da gana da tare da magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona a ranar Asabar ɗin nan, domin ganin cewar su ma mun ji ba'asi daga bakin su, mun ji abin da suke hari kakan wasa da muke ciki, mun kuma ji lissafin da suke dangane da inganci da aka samu a tawagar, musamman tunda Hansi Flick sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar kama aiki a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu tsinduma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, amma kafin sannan dole ne mu dubi yadda rauni ke ƙoƙarin kawo Real Madrid tasgaro a wannan kakan wasan ƙwarai da gaske, dan ba jerin 'yan wasa da suke jinya a sansanin Real Madrid din ana tafiya ne kullum suna ƙara ƙaruwa, musamman wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi ƙwarai da gaske. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar mu maka wannan bayani. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United nan ko ci gaba ake samu dangane da raunukan 'yan wasan, tunda akwai bayani kan sabon ɗan wasan su matashi ɗan shekara 18 da suka zuba maƙudan kuɗaɗe suka ci baro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille a ƙasar Faransa. Muna ɗauke da bayanai kan Leny Yoro, akwai bayanai musamman furcin Kevin De Bruyne ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sansanin Arsenal har ma da Chelsea, wanda kamar fa da alama Todd Boehly yana so ya watsar da kayan aiki ya gudu a daidai wannan lokaci, zai gudu ya bar ladansa. Za mu dubi bayanai da suke fito a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su har ma a Liverpool, wanda fa tabbas su ma ba za a bar su a baya ba a wannan mataki idan ka dubi lissafin yadda yake. Mu dangana cikin tattaunawa kai tsaye a daidai wannan lokaci mu dubi bayanai da suke fitowa musamman daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda mun riga mun gama da su. Mun gana mun tattauna da magoya bayan ƙungiyar. Sarkin yaƙi Real Madrid shine shugaba kan gaba mai turo tambayoyi daga sassa daban-daban. A ƙarshe wai ba zan tafi ba sai an bani sarauta. Aka bani sarautu mallam kala-kala. Yawwa, wanda wannan sarautun duka daga cikinsu na cancanci kowanne daga cikinsu, ni ma kaina na sani, musamman jarumin mai ba da labarai da aka bani ƙwarai da gaske, wanda wannan kan kowa ya amince da shi ko ba a faɗa ma an sani ƙwarai da gaske jarumi ne, gwarzo ne ni, kuma babu wasa ƙwarai da gaske, wuta kawai muke ko da yaushe. An tafi hutu ba a nahiyar Turai, amma mun ki hutu saboda babu da hutu. In ka waye zai hutu? Hutu na me? A ina kai da Allah, mu je zuwa kawai don Allah da Annabi. Bayani guda ɗaya shine a sansanin Real Madrid, shi kansa sarkin yaƙin ya amince tabbas tawagar Real Madrid lokaci ne tsakanin su da takarwa. Buhari Lawan ne waje na ta bacci, wa yake bacci da rana in ban da Buhari Lawan? Saboda Allah suke sa dole mu yi masa aure, saboda bayan da za a yi ka kwanta a gida kullum kai kana kwance wai Juma'a ka kwanta. In yana da aure bai isa ba, ai bai isa ba, dole mu masa aure kawai a wannan matakin. Sun mai kwai na Real Madrid din daga jihar Katsina, su Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, Abdul Halama Abdul Madrid duniya, har shi ma karan kansa Abdul Hala Madrid din ƙwarai da gaske na ƙasar Cote d'Ivoire, duka sun fito an gane da su, har Jamilu Lukura a wani mataki ya zo, har da Rodrigo Kowa, Alhaji Hassan Zangon Daura, duka sun fito an gana dangane da shawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wannan mataki idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma ba za mu bar Real Madrid ba ƙwarai da gaske a wannan matakin sai mun dubi bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar dangane da raunukan 'yan wasa. Akwai matsala in gama gaskiya kenan. A wannan hutun wasannin ƙasashen mun ji bayanin da ya tabbatar da cewa Aurelien Tchouameni ya samu rauni. Ba Aurelien Tchouameni, dama Eduardo Camavinga yana jinya, ga kuma Ferland Mendy shi ma da ya zo bisa yanzu gashi bayan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, Eder Militao shi ma ya samu rauni. Ga kuma bayan nan dan wasa Arda Güler shi ma ya fita daga filin wasa a karawar ƙasar ta Turkiya, kafansa yana dingisawa da kyar da kyar da kyar da kyar. Na ga wakilin Real Madrid din Isa shi ne ke ba da tambayoyi dangane da dan wasa Arda Güler, nace masa za mu bincika. Yanzu dai gaskiya ba wani ba'asin da ya tabbatar da cewa ga lokacin da dan wasan zai yi yana jinya, shi Arda Güler din kenan, ko kuma ga yanayin yanda raunin yake, wanda dama dole sai ya koma ɗakin likitocin ƙungiyar ta ƙasar Turkiya an duba shi kafin mu san shin menene raunin ma tukuna, kuma kwana nawa zai yana jinya. Eder Militao ana sa ran cewa a ranar Asabar ɗin nan zai isa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid domin a duba wannan rauni da yake ɗauke da shi.
Amma bayani guda ɗaya shine wasu rahotanni sun ce an riga an gano raunin tun a sansanin ƙasar Brazil, kuma da yiwuwar zai jinya ne na makonni 2 kacal kafin ya dawo ci gaba da murza leda. Zai rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, zai rasa karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Stuttgart a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Jerin wasanni biyu da zai rasa kenan a daidai wannan lokaci, da bayanai suka tabbatar da cewar ɗan wasan ana dakon cewar mai horaswa Carlo Ancelotti na iya mai gurbinsa da Aurelien Tchouameni a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Real Madrid. Dan yanzu haka idan ka dubi tawagar, dan wasa Antonio Rudiger ne kaɗai dan wasan da yake ɓangaren tsaron baya ta tsaki kuma yake da lafiya. Dama David Alaba na jinya, Eder Militao yanzu ya fi sahunsa, sai shi kaɗai Antonio Rudiger wanda dama su uku ne. Juan Martinez shi ma ya tafi dogon jinya kamar da ka sani bayan wannan mummunan rauni da ya samu a kafansa. Shi yasa lokacin da muke hayaniya a sai dan wasan ba, a sai dan wasan ba, suna ganin kamar mu ne ba mu san me muke ba. Su ne ba san me suke yi ƙwarai da gaske. Dan gashi yanzu bayanin ya nuna cewa akwai damuwa 100% saboda kana da raunukan yan wasa da kullun karuwa ke, kuma dama kakan wasan haka ne. Amma Carlo Ancelotti makaniki ne, tunda dama kamar da suke faɗa ko yaushe sun san cewa sun yarda da iyawansa, kuma sun san shine mutumin da ko a yane ne zai ci gaba da lallaɓa ƙungiyar a haka a haka su kai ga matakin da ba a tsammani ba, su lashe kofunan da ba wanda ya tunanin za su lashe kamar da suka a kakan wasan da ta gabata. To gashi dai yanzu kam abin sai ya ƙara ƙaruwa ke. Aurelien Tchouameni ya tafi, Eduardo Camavinga baya nan, ga Ferland Mendy shi ma, ga yanzu Arda Güler ya shiga sahun lissafin. Jude Bellingham dama baya nan. Ɗan wasa David Alaba shi ma tuntuni yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Ga haɗa balance shi ma, Dani Ceballos shi ma baya nan a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Lissafin kullun ƙaruwa yake ana tafiya. Ba mu san shirin Carlo Ancelotti ba, ba mu san shirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, amma bari mu ga ada daga hutun wasannin ƙasashen wanda kafin nan na san ƙwarai da gaske Aurelien Tchouameni musamman ma shi tare da shi karan kansa Ferland Mendy za su murmure domin ci gaba da tunkaran wasanni wa ƙungiyar ta Real Madrid. Amma bari mu ji bayani kan ɗan wasa Arda Güler nan da kwanaki masu zuwa, da ma sauran bayanai kan sauran 'yan wasan da suke jinya, har ma da su Eduardo Camavinga da Jude Bellingham, wanda a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Jude Bellingham ɗan wasa ne wanda an ba da hutun kwanaki 5 a sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid, amma ɗan wasan ya ki amfani da wannan hutu, ya zauna a sansanin Real Madrid ya ci gaba da atisaye saboda yana so daga zaran an dawo ya dawo shi ma a ci gaba da taka wasanni da shi kan ciki kan ƙarfi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Dan bayanai sun nuna cewa ɗan wasa Jude Bellingham ɗan wasa ne wanda ake tunanin da yiwuwar zai iya tunkaran karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashen. Dama amfanin aiki tukurun kenan. Shi yasa wasu 'yan wasan zaka ga idan sun samu rauni ba sa daɗewa suke dawowa, saboda aikin da suke yi a lokacin da suke wannan jinya, daga zaran an ba su dama su koma bakin aiki shikenan. Kuma aiki ne yake tallafawa raunin ya ƙarasa murmurewa cikin hanzari, sai ka ga mutum ya dawo lokacin ma da ba a yi tsammani ba. Abinda irin su Anthony Martial suka rasa kenan. Martial shi in ya samu rauni ba ɗaki yake koma ya kwanta an ga maka, sai dai idan ya murmure. Shi yasa yanzu bai da ƙungiya. Ni na ji mamaki ma da na ga har da su Memphis Depay. Memphis Depay ba, Memphis da na sani, Memphis ba shi da ƙungiya, abin ya mugun ba ne mamaki. Kuma shekarar 30 ne tak. Martial kan ma bai kai 30 din ba, yana gida yana kwanci. Allah dai kyauta labarin kawai shine abin da za mu ci a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ma sauran jerin 'yan wasa waɗanda ba su da kungiyoyi da masu jinya a wannan matakin. Kafin mu dangana sansanin Barcelona, Super Eagles ta Najeriya za ta murza wasa. Za mu kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin. Tsohon mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya Gernot Rohr shine mutumin da zai jagoranci wannan ƙungiya ta Jamhuriyar Benin. Musamman idan kai la'akari da cewa sun doke Super Eagles ta Najeriya wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a 'yan watanni kaɗan da suka gabata. Gashi yanzu wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka aka zo. To yaya abin zai kasance? Akwai damuwa. Akwai damuwa ƙwarai da gaske, kuma gashi ba ni da kartaccen mai horaswa muke da shi ba. Rikici ne kawai kullum ake na maganan kame horus wannan. An yi yarjejeniya da Eric Chelle ta gagarewa, an yi yarjejeniya da Hervé Renard ta gagarewa, an kullo yarjejeniya da Bruno Labbadia wanda sai da ya zo Najeriya ma akan maganar kuɗin harajinsa aka wargaza yarjejeniya aka ce kowa ya tafi gida. Bruno Labbadia ya koma ƙasarsa ta Jamus. Najeriya sai ta zo ta mai da hankali akan wane ne mai horaswa da a cikin gida za a ɗauka. Aka ce aje Edo, akwai Edo Guardiola, wato menene sunansa, Austin Eguavoen. Aka je aka ɗauko Edo Guardiola aka bashi Super Eagles ta Najeriya yanzu. Shine zai jagorance mu a waɗannan wasanni na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka guda biyu da za mu fafata. To sai dai mu ce rai a hannun Allah kawai yanzu. Dan in ga maka Austin Eguavoen mutum ne wanda duk inda na ji sunansa Abin da nake tunowa kawai bakin cikin da ya dasa mana gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka buga a ƙasar Morocco da kuma rasa tikitin gasar cin kofin duniya da muka yi na shekara ta 2022 shine kaɗai abin da nake tunawa, kuma laifin Austin Eguavoen ne duka wannan shi ya tafka kurakurai, abubuwa suka zo suka yi mai yawa. Amma a wannan matakin akwai kalaman ɗan wasan Super Eagles ta Najeriya Moses Simon da yi, wanda ya bayyana cewar zuwan wato Austin Eguavoen zai kasance abu da zai iya tallafa ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, saboda shi ya riga ya san menene Super Eagles take ɗauke da shi, da duk 'yan wasan da ya amfani da su a baya su ne 'yan wasan da suka da yanzu. Kuma idan ka duba zaka ga cewa ya aiki da su wannan lokacin, yanzu ya san menene abin da yake da shi, wanda idan da sabon mai horo su aka kawo sai ya ɗauki lokaci kafin ya fahimci menene tawagar, kuma shin wani ɗan wasa da wani ɗan wasa ne ya kamata ya amfani da su a wannan wasa mai matuƙar muhimmanci. Abin da zan gaya ma shi ne ko a Najeriya a ba su yi ƙoƙari ba su casa jamhuriyar Benin nan da ci 2-0 ba, a ba su yi ƙoƙari ba fa kenan. Irin dai an ja daga an ja daga sun yi tauri, an samu an tsira da sakamako 2-0 ne. Amma in taimaka da kyau ina tsammanin mu ci 3 ko 4, in dai har wannan tawagan da muke ɗauke da shi na 'yan wasan za su tsaya su yi ƙwallo. Amma matsalar shine ƙwallon yaushe aka tsaya ka buƙata. Filin wasa na Godswill Akpabio wanda ka san a nahiyar Turai haka yake, a nahiyar Afirka gabaki ɗaya ɗaya daga cikin filaye masu kyau 10 na farko gabaki ɗaya, duk Najeriya ba irinsa. Kai akwai lokacin da hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Afirka CAF ta ɗauko ɗaya daga cikin wasannin share fage na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka aka kawo wannan filin wasa na Godswill Akpabio aka buga shi. To filin yana da kyau, babu wani korafin da za a yi kan maganar filin wasa, su sake jiki kawai su yi ball shine abin da muke so a wannan kara. Amma za mu zuba ido ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad, lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya za ta tunkari ƙasar jamhuriyar Benin domin su tunkari wannan wasa tsakanin su, wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2025 da ƙasar Morocco za ta karɓa kunci a wato birnin Marrakech. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu ji bayanai da muke ɗauke da su, duba da cewar shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine fa tabbas a ko ina kake a faɗin duniya, musamman idan kana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen nahiyar Afirka ne. In Allah ya da maganinka zai zo maka cikin sauƙi. Kana ganin jerin ƙasashen su Senegal, su Cote d'Ivoire, ƙasar Togo ne ko Mali kake, ko kana ƙasar Uganda ne, ko kana Liberia, ko a wani ƙasa kake, in a Nijar ma kake, birnin Arlit, birnin Niamey, birnin Zindar, duka in Allah da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zai mika maka maganin ka cikin kwanciyar hankali. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga.
Ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake bayani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma kuma a ƙasar Sifaniya za mu makale ƙwarai da gaske tun da mun shiga Real Madrid, bari mu dangana Barcelona. Saboda ranar Asabar ɗin nan rana ne da tabbas za mu gana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman a sansanin su na WhatsApp kamar yadda nake yi dangane da kowace ƙungiya insha Allah. Zan dangana wannan shafi, zan turo tambaya da sanyin safiya in Allah ya da kuma za mu gana da magoya baya, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar Bana, ina sarkin yaƙin Barcelona ne kam. Ƙwarai ku da gaske Sako Bala Sako ya bata shi ma ƙwarai ya bata bata ga maka. Sa'aban na ƙasar Algeria na Barcelona su Baba Feda duka za mu zo mu gana da ku a daidai wannan lokaci domin mu gani shin yaya kuke ganin rawar da ƙungiyar ta Barcelona za ta taka a wannan kakar, kuma yaya yanayin ci gaba ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ta Barcelona. Nura Waila da ka ɗauko jakar ka fito, duk korafin da za ka yi ka zo ka yi mu ji korafinka, kuma mu ga ta inda za a mu baka ansoshi domin mu kwantar ma da hankali, dan na gane cewa har yanzu a fasace kake. Yauwa ka zo mu gana da kai, ka bari dukkan abin da yake damun ka, duk abin da yake cikin ka ka hiddo shi. In ka hiddo shi ka huce, dan wannan tawaga yanzu sun fi ƙarfin a ce kana jin takaici duk irin rawar da suke takawa. A nahiyar Turai baki ɗaya, ƙungiya ɗaya ne ta tazarce Barcelona wajen zira ƙwallaye a gasanni na league na cikin gida gabaki ɗaya, wanda idan ka cire wannan ƙungiya a gasar cin kofin Eredivisie ta ƙasar wato Netherlands, babu wata ƙungiya a jerin kungiyoyi guda ko jerin gasanni guda biyar na farko a nahiyar Turai da suka fi Barcelona zira ƙwallaye, da suka fi Barcelona samun nasara a jerin wasanni huɗu na farko, sai dai su zo kan kan kan. Barcelona ta kwashi cikakkun maki uku a jerin wasanninta guda huɗu na farko. Barcelona ta zira ƙwallaye har 13 a jerin wasanninta guda huɗu na farko a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas mun ga inganci tare da ci gaba da kuma yanayin yadda mai horaswa Hansi Flick ya sauya abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona ƙwarai da gaske. Dole ni ma ina ɗaya daga cikin mutane da za su nemi afuwar Hansi Flick, dan a farko sallaman Xavi Hernandez muna ɗaya daga cikin wanke ina ɗaya daga cikin mutane wanda suka ɗora alamomin tambaya akai. Amma damuwa na ba wai shin menene Hansi Flick zai kafa, hanyar da aka bi aka sallami Xavi Hernandez shine abin da bai daɗi ba ƙwarai da gaske, dan ya faɗi gaskiya. Amma da a ce an yi rabuwan sulhu ne a tsakani, aka ce to shikenan kai mun gane mun riga mun wuce duk inda kake, muna buƙatar mai horaswa da zai zo ya amfani da waɗannan yaran ya inganta su domin ganin cewa sun ba da abin da ake buƙata, shikenan Hansi Flick sai zo ya karɓa ki. Gashi kuma tunda Hansi Flick ya karɓa aikin, tabbas waɗannan yaran mun ga nagartansu ya ƙara fitowa ne ƙarar a fili. Ga kuma sabon ɗan wasa Dani Olmo da aka ka cikin togar, wanda tabbas a shirye ke shi ma ya ba da wata gagarumar guduma a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan waɗannan wasanni biyu da ya samu nasarar fafatawa sun jaddada maka duk wani bayani da kake buƙatar sani dangane da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Bangaren mai tsaron raga shine inda mutane mafi akasari suka fi ɗora sanya alaman tambaya dangane da mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen. Dan ni gaskiya ko ƙungiya ta ce in na ga inda aka zira masa wannan ƙwallo a karawa da Rayo Vallecano, dole zuciya na ya dinga buga in na ga ana kai hari. Amma 'yan wasan baya ma fa ba a bar su a baya ba, suna ƙoƙari. Julius Kounde wanda ya tallafa har zira ƙwallo ma yake ƙwarai da gaske a wannan kakar, ga su Alejandro Balde wanda shi ma da zafin sa a wannan kakar ƙwarai da gaske. Pau Cubarsi yana da sarkar zinariya ne, sarkar gwal a gasar cin kofin Olympics, dole wannan ya ƙara masa ƙwarin gwiwa ya taka rawar gani. Gashi an saka shi a cikin jadawalin 'yan wasa da za su yi takarar neman lashe gwarzon matashin ɗan wasa a nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya a jadawalin Ballon d'Or da aka fitar. Bayani kenan a wannan mataki. Kuma duk da haka akwai 'yan wasa da dama da suke jinyar rauni a sansanin Barcelona yanzu haka, su Ansu Fati wanda ake sa ran cewa bayan hutun wasannin ƙasashe zai dawo a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Kuma shi karan kansa mai horaswa Hansi Flick yana sa ran cewa ƙungiyar ta Barcelona za ta samu wannan ɗan wasa a shirye domin ya tallafa mata kuma taka rawar gani a jerin wasanni da ke tafi a gabanta, farawa daga karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a wannan gasa na La Liga ta ƙasar Spaniya. Frenkie de Jong yana ɗakin jinya, ya gagara dawowa. Gavi har yanzu bai kammala murmurewa ba, shi ma nan ba da jima ba zai dawo. In ka dubi tawagar gabas da yamma, kudu da arewa, zaka ga akwai yara masu yaji. Haka ma ban yi maganar Lamine Yamal ba. Rafinha a wannan kakar Sabon gurbi da mai horaswa Hansi Flick ya bashi ya nuna maka cewa shi fa bai zo da wasa ba yanzu. Yawa yajin sa ne ke fitowa karar a fili. Dan kamar yadda ya faɗa dama farkon zuwansa ya fuskanci ƙalubale na irin yanayin rayuwa, canjin rayuwa da ya samu daga ƙasar Ingila zuwa ƙasar Spaniya, amma a hankali a hankali ya zo ya saba. Kuma magana ta gaskiya shine mutane da suke fitowa daga yankin kudancin Amurka sun fi jin daɗin zama a ƙasar Spaniya. Duk wanda zaka ga daga yankin kudancin Amurka ya fito yana zaune a ƙasar Sifaniya ne, to zaka ga yana jin daɗin rayuwarsa. Abin da ya faru da Rafinha kenan, shi ma ya samu wannan kwanciyar hankali, shi yasa yake bada guduma a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa, yake taka rawar gani 100% wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma abin da zai burge ka shine ko Rafinha ya yi bala'i a gasar Premier, yanzu gashi yanzu ya zo gasar La Liga, wanda ƙungiyar da ya buga ma a gasar Premier bata kai Barcelona ba, amma gashi yanzu yana bada guduma. Wannan salon da Hansi Flick ya fito da shi na Barcelona ta tare abokan karawa tun daga gida, su hana su buga ƙwallo daga baya, kuma duk lokacin da suka ɗauki ƙwallo su kai hari, su kai hari, su kai hari. Akwai bayanin da ɗan wasa Pedri wanda ya soki Xavi Hernandez ƙwarai da gaske, na ga bayanai suna nuna cewa Xavi Hernandez bai ji daɗi ba saboda yanayin yadda ƙungiyar take shiri. Kuma a farkon wannan kakar mun ga irin abun, saboda a wasannin sa na farko farko shi kansa Hansi Flick yana korafin cewa baya so ƙungiyar sa ta dinga buga wasanni minti 50 ko minti 40, ya fi so su bada 100% a waɗannan mintuna 90 ɗin gabaki ɗaya, wanda sai a karawa da Real Valladolid mun ga wannan. Dan a kakan da ta gabata mun ga idan wasanni suka yi nisa ƙungiyar tana buɗe ƙofa a dinga zira mata kwallaye. To da alama a wannan kakar za su kawo sauyi dangane da wannan matsala, amma damuwan shine wasannin da za a buga sun wuce tunaninka, sun wuce tunanin kowa da kowa. Ba a taɓa yin kakar da a duniyar ƙwallon kafa aka samu wasanni suka yawa kamar yadda suka yawa a wannan kakar ba. To tambayin shine, shin waɗannan 'yan wasa za su iya taka rawa tun daga yanzu har zuwa ƙarshen kakan wasa irin wannan matakin? Shine abin da zamu jira mu gani, duba da cewar yanzu ne kakan wasan ta fara. Bara mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, inda idan muka dawo sai mu karkare sauran bayanai da muke ɗauke da su a sansanin Barcelona, kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sauran jihohin kungiyoyi a wannan matakin.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya, amma tabbas dole mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda fa tabbas Asabar ɗin nan nasu ne ƙwarai da gaske, kuma hankalin mu zai karkata ne dangane da wannan ƙungiya mu ga shin ya ne abubuwa suke ci gaba da kasancewa a cikin sansanin ƙungiyar. Har su karar kansu mahukunta tare da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa sun amince an samu ci gaba a wannan kakar, saɓanin abin da suke gani a kakan wasan da ta gabata. Salon buga wasa, Yanayin zira ƙwallaye, yanayin kai hare-hare, yanayin tare abokan karawa a gida, yanayin buga ƙwallo a tsakiyar fili, tun daga shi Pedri yayi lafiya. Komai yana tafiya yadda ake buƙata. Gashi an ba matasan 'yan wasa dama, wanda wannan dama yana cikin dokoki da ka'idoji tare da tsare-tsaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma al'adan su ƙwarai da gaske na ba matasan 'yan wasa dama, kamar yadda muka gani a shekarun da suka gabata a cikin sansanin wannan ƙungiya idan ka dubi lissafin yadda yake. To bayani shine waɗannan 'yan wasa kamar yadda na faɗa na farko za su iya taka irin wannan rawa daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasan, saboda nagarcinsu babu alaman tambaya akai, iyawansu babu alaman tambaya akai. Dan duk inda aka ce maka su Rafinha, duk da Rafinha akwai wanda su rena shi da yawa, amma ni ban taɓa rena Rafinha ba. Shi yasa kullum ko lokacin da aka hayaniyan ya tafi ya tafi da nake ga muku a ya zauna, wannan dan wasan akwai abu na musamman tattare da shi wanda zai ba da gudunmawa da ake buƙata a lokuta masu muhimmanci. Gashi yanzu ya samu sabon salo, yana iya buga duk wani gurbi a ɓangaren gefe da gefe ta gaba, zai iya buga maka kuma lamba 10 nan a bayan dan wasan gaba. To duk yana iya irin wannan, kaga ya nuna cewa za a iya amfani da shi a gurabe daban-daban a lokuta daban-daban a lokacin da ake fafata wasanni. Yana da amfani. Kana da irin su Dani Olmo wanda shi ma ya shigo da alama zai ba da gagarumar guduma, kuma a kowane lokaci kana tsammanin Gavi ya dawo, ga su Frenkie de Jong kana tsammanin duka su dawo, ga shi ma Marc Casado wanda a wannan kakar ya samu damar sa ya amfani da duk da Marc Bernal ya samu rauni ya fita. Hakan muna manta da Ansu Fati. Duk in sun dawo za su tallafa wannan ƙungiya ta Barcelona ta kai ga gaci. Shi yasa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan nake so in mai da hankali akan ta ƙwarai da gaske. Kowa ya taka rawa, kowa iya allansa kuma ya wanke. Yawa sai mu ga a ƙarshe wane ne zai tsira. Ba na so a zama da cewa a ƙarshen kakan wasa ƙungiya ɗaya ta lashe gasar La Liga da tazaran maki 10. A'a, a je ranar ƙarshe tazaran maki ɗaya ne tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Yawa, ɗaya su kai minti 70 ma suna buga 1-1, ɗaya kuma su kai minti 70 ana cin su 1-0. Gasa kenan, haka muke so ta ɗau ɗumi. Yawa, ai nisa ta ɗau ɗumi, a je ƙarshe sai a mintin ƙarshe sai a yanke hukunci dangane da gasan, ya zama da cewar ba mu rasa ko minti guda a cikin waɗannan wasanni 38 ɗin da za a fafata ba. Duka ƙungiyoyin biyu Madrid da Barcelona suna da wannan. Yawa, Barcelona nata ya riga ya fito karar a fili, Madrid ne kawai muke jiran wani ɗan lokaci nasu ma ya kammala shi kenan. Atletico Madrid ma in suka fahimci a ɗakarsa za a kai ruwa rana da su. Dan sun yi cefane su Alvarez ɗin ne da suka saya, ga su Griezmann suna nan, ga Conor Gallagher duka da suka cefano malam, akwai ƴan ball. Ƙwallon ne dai kawai ka san wannan menene sunansa ɗan daban nan. Diego Simeone shine matsalar su shi. Shi ya fi zo kawai a ta buga ƙwallon haram ɗin nan, haram ball ɗin nan kawai shi yake so a dinga buga. Bari ne mu zuba ido kan lamarin ƙungiyar ta Barcelona nan da 'yan kwanaki masu zuwa, mu ga da lamarin zai kasance a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasanni da ke tafi a gabanta a wannan kakan wasan. Kazalika Dani Olmo da Pau Victor. Kaga Pau Victor nan tun daga wasannin share fage muka manta da shi ba, saboda ya koma benci. Bayi sun dawo wallahi, bayan da iya ne shi ma haƙuri kawai zai ne ta zaman bencin, saboda akwai mayu a gabansa. Zaka ajiye Yamal ne ko Lewandowski zaka ajiye ka sashi, ko kuma Rafinha ko Olmo ba ko Pedri zaka ajiye ka sashi, tsakani da Allah. To haƙuri kawai zai ci gaba da yi, ya zama a benci. Da shi da Dani Olmo, Pau Victor an bayyana cewa ba su damu ba ko na minti guda, saboda wato rajista da aka musu da ba na dindindin ba. Dan ka san duka su bi rajistan an musu kawai na wucin gadi ne na wani ɗan lokaci zuwa watan Disamba kafin watan Janairu, a wannan lokaci ne rajistan nasu zai kare. To an bayyana cewa duka ba su damu ba, musamman ma shi karan kansa Pau Victor wanda mutanen suka ce tabbas sun san nan ba da jima ba Barcelona za ta samu mafita domin ganin cewa ta masa rajista na dindindin a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Lewandowski ya samu rauni. Lewandowski ya samu rauni gaskiya, dan shi kansa ya bayyana cewa bai ji daɗi ba a karawar da kungiyarsa ta yi a wasannin gasar cin kofin Nations League. Daga baya da ya ji abin yana so ya dame shi, ya ji abin ya fara yi masa zafi, ciwo ya kama shi, sai ya nemi a sauya shi kawai daga wannan karawa gaba ki ɗaya. Amma dai ya bayyana cewa za a duba lafiyarsa a gani nan da 'yan kwanaki masu zuwa kafin mu sani shin menene matsalar Robert Lewandowski a wannan mataki da ake. Dan wasa Hansi, menene sunansa ne kamar Ansu Fati. Hansi Flick yana tsammanin su shirya domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona kamar da faɗa. A gefe guda an bayyana cewa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, ko da ke an rufe ta yanzu kasuwan 'yan kyauta ne. Su Memphis suna nan, su Adrien Rabiot. To Rabiot ɗin ne ma yanzu ake ganin kamar jerin ƙungiyoyi daban-daban suna kallon sa. Madrid ma ya kamata su fara kallon sa da wannan uban raunukan da suke fama da shi. Shi an bayyana cewa ƙungiyoyin musamman Barcelona tana ganin cewa matsalarsa shi ba wai rashin iyawansa ne sa contractin sa ya kare kuma aka ki sabunta wannan contract ba. Maganar kuɗin albashi ne nan ne inda damuwarsa take. Shi yasa ya gagara samun ƙungiya takamammiya guda ɗaya da za ta iya ɗaukar sa. Barcelona tana nazarin cewa to yanzu Idan har ta samu wasu kuɗaɗe masu kauri, musamman daga hannun kamfanin Nike da suke ƙoƙarin kammala kulle yarjejeniya da shi, to za su mai da hankali kan wannan kasuwa ta kyauta. Yawa, shine inda suke lissafi, in sun samu wani dama to za su yi yunkuri na ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa da ma sauran 'yan wasa da suke kasuwar na kyauta, su ga yadda za a samu wanda za su inganta musu tawaga a wannan mataki da ake, kamar da bayanai suka tabbatar. In wani ya samu rauni za su koma, in an samu waɗannan kuɗaɗe za su koma, kamar da bayanai suka tabbatar. To bari mu zuba ido mu gani da lamarin zai kasance dangane da Adrien Rabiot da ma ita karan kanta ƙungiyar ta Barcelona, wanda fa tabbas yanzu haka tana nazarin yadda za a yi ta koma wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kai mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin Barcelona a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Nan nan muka gama bayani kan Alexis McAllister. Nan nan Alexis McAllister je mazali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina ya zira ƙwallo. Tsakar dare, kasan su dama 'yan ƙwallon tsakar dare ne. Ƙwallon ɓarayi suke yi. Wallahi na ga maka, kawai je ci ƙwallo. Kuma yanzu gashi bayan wasan an tabbatar da cewa wai kuma duk raunin nasa ya dawo, sai ya koma ya jinya, zai atisaye shi kaɗai kafin tunkarin wasan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Colombia a ranar Talata. Ka ji ba sai ka ce dole tsakani da Allah dai. To kasan dama wanda suka ɗauki ƙasashen su da gaske da gaske, kasan turawan nan kuma su da gaske suke ɗaukar sa, amma wani lokaci ne gwanda ka tsaya ka dubi lamarin. In kai baka buga ba, akwai wanda za su iya buga su ba da abin da kake iya bayarwa. Daɗin wasannin ƙasashe kenan dama. In haka ne kaga akwai, sai ka huta, sai ka huta, ka murmure, ka ƙarasa murmure daga raunin ka shikenan. In ka murmure ka da sai ka da ka ci gaba da murza wasa. Amma ka gane wannan kakan wasan da za a daɗe ana buga ƙwallon nan fa, sai kana lissafi, kana duba kanka kafin ka dubi duk wani abu, ka dubi kanka ka gani shin zaka iya ko ba za jikin zai ɗauka. Wani McAllister yaro ne, amma dai Liverpool yake wa, dan wannan yana wasa da rayuwar Liverpool ne ga muku. Liverpool da wasu 'yan wasan tsakiya take da su da yawa ba su take wa. Ƙasar Argentina tana da har mutum na su Rodrigo da Paul, su Enzo Fernandez duka suna nan. In ya samu rauni can ta matse masa za su yi. Shi ya ji gudun hatu. Za mu zuba ido kan lamarin magan da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan Alexis McAllister a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ma ƙasar ta Argentina. Muhammad Salah a wannan mataki an bayyana cewa yana dakon tattaunawa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool domin ya kammala sabunta kontrakinsa a cikin wannan ƙungiya. Haka ne za a yi ta zirga-zirga. Ka san me matsalan? Ba wai ai ta ba da rahotanni suna cewa yana dako ko za a tattauna. In kuka tsaya kuna wasa ne za ku ga wasa ba. Wallahi wasa ba. Ka san ƙwallo ita ba a mata wasa. In za ka yi kawai kai ne. Ku shiga tattauna. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa, suna mantawa da Trent, suna mantawa da Van Dijk. Jamil B Adam, ku buɗe idon ku fa. Ta Alkasim, in ba haka ba za ku sha mamaki na ga maka yanzu za ku ji Madrid sun ɗauke Trent ɗin nan shikenan sun bar ku a ruwa. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Martin Odegaard, captain ɗin ƙungiyar, shine ya ba da kalamai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal a wannan mataki da kuma lafiyarsa. Kasan ya samu rauni a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Shi da kansa ya tabbatar da cewa bai ji daɗi ba ko kaɗan bayan wannan wasa, amma dai ya murmure, a halin yanzu yana jin jikinsa wasai. Yau haka yake jin kansa wasai shi ma. Yau ya bayyana cewa ya ji daɗi ƙwarai da gaske kuma a shirye ke ya da fagen daga, duk da na ga bai murzali da a karawar ƙasarsa ta Norway da ƙasar Kazakhstan ba a wasan da suka fafata a gasar cin kofin Nations League. Amma dai tun da har waɗannan kalamai tabbas ya nuna cewa ya murmure, wataƙila an hutar da shi ne kawai domin ya ci gaba da karkare hutunsa. Daga zaran an dawo hutun wasannin ƙasashe ya da ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasa wato Arsenal. Na ga Nuruddin na Taraba yana tsiya wa Erling Haaland, yana cewa ba iya cin ƙwallo wa ƙasar Argentina wa ƙasar Norway zai je da ne, shi yasa yake jinjina Cristiano Ronaldo saboda rawar da ya taka. Kai ai da duba lambobin Haaland a ƙasar Norway ma babu abun kunya ciki ba. Babu abun. Haaland yana da ƙwallaye 31 a wasanni 34 da ya murza wa ƙasarsa ta Norway. Ka san gayan nan mayan raga ne, billahi lazi Haaland ya san zare ne kawai. Ya san inda zare ke. Sai dai ba zai ci da yawa kamar yadda yake ci a City ba. Saboda ba za ka haɗa ƙungiyoyin guda biyu ba, dan ɗan wasan Odegaard ne kawai, kamar yadda na gama Nuruddin, Odegaard ne kawai da shi a sansanin ƙungiyar ta ƙasar Norway, amma a City ba Kevin De Bruyne, Doku, Savinho duk suna nan ta ko'ina, Bernardo Silva, Rodri a wani mataki duk suna haɗa masa damammaki kuma yana cin zarafin mutane a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To nan kuma ka zo kawai Odegaard ne da kai shi kaɗai, ka san an samu damuwa yi. Ƙwarai ko an samu damuwa, amma dai za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance, dan ba tabbas za mu yi magana kan Cristiano Ronaldo shi ɗin ma, tunda muna sansanin Arsenal ne. Kafin mu kammala Arsenal ɗin, ko in ce mu karkare Arsenal ɗin, sai mu dubi bayanai kan mashahurin ɗan wasa Cristiano, dan lokaci na ƙarshe da ƙasar San Marino ta lashe wasa 2004 kenan ba. To lokacin shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tare da yin rashin nasara ko guda ɗaya ba.
Na ga magoya bayan Arsenal a shafin X suna cewa lokacin su ya dawo, lokacin su yayi, za su ƙara kafa wannan tarihi, za kuma su lashe gasar ajin Premier ba tare da rashin nasara ko guda ba. Lokacin da aka bada wannan gasar ajin Premier na gwal ɗin kenan. Na ga maka sun yi abin da ba wanda ya taɓa yi a tarihi, babu wanda ya taɓa yi ko a wani gasa ne ma league na cikin gida, ban ji wanda aka taɓa cewa sun murza wasa gabaki ɗaya ba sai Bayer Leverkusen. Su ma suka fafata wasa gabaki ɗaya, su kuma ba ba su gasar Bundesliga farantin ba ba su na zinari ba, a ba su na gwal shine abin da ake buƙata don a karrama wannan rawan da suka taka. Arsene Wenger ya bar sunansa a gasar ajin Premier, ya rubuta shi da gwal a gasar ajin Premier ƙwarai da gaske. To lokaci na ƙarshe da San Marino ta samu nasara, ko wannan shine nasarar ta ma guda ɗaya tak a duniyar ƙwallon kafa. Wanda a wannan lokaci a shekara ta 2020 2004 Cristiano Ronaldo ƙwallaye tara ne tak da shi a tarihinsa na murzale da a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Yauwa yanzu ya zira ƙwallaye 891, bayan nan shine suka samu nasara kuma 1000. Wannan shine nasarar su na bi gabaki ɗaya ma a tarihin ƙwallon kafa. Ka San Marino nan dai, to ina ɗan ƙasar su ne ni zan tattara kana an bar su gaskiya, kullun cin su ake su sai su canja. Kaga tarihin ka ko ina je haka zaka gani an wargaza musu lissafi. Dangane da mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ƙasar Ronaldo ɗan duniya ne. Shi damuwarsa kullun ya girgiza wurare ya zama da cewa ya haɗa tashin hankali shine damuwarsa. Wallahi shi yasa yake burge ni wani lokaci ai. Shi ba ruwansa kawai ai tashin hankali shikenan ya faɗa abin da yake so ya faɗa, sai kuma ya bar mutane su yi ta tafka muhawara. Kawai ba ku abin faɗa shi shine damuwarsa. Bare taɓa zare sau 900 a tarihinsa na murtali da yake tabbas wannan mafarkinsa ne zamto gaskiya. Ya daɗe yana mafarkin ya gan shi ya taka rawa a duniyar ƙwallo, ya cimma irin wannan nasara na zura ƙwallaye har 900 a tarihin murzali da. Ka san me, wasu fa ba sa iya buga wasa 900. Kar a yi maganar zura ƙwallo ba, wani bai buga maka wasa 900 ba a tarihinsa na murzali da gaba ɗaya. Ronaldo ya buga wasa 1253 yanzu. Ya zura ƙwallo 900 a cikin su gabaki ɗaya. Wani bai iya buga maka wasa 900 ba, balle maganar zura ƙwallo 900. To shi ƙwallo ne maki da shi guda 900. Da gane cewa ya yi dogon tafiya ya kuma shirya kafa tarihi a duniyar ƙwallo tun da yanzu harin dubu yake. Dan kai tsaye bayan faɗa bayan wannan tattaunan da suka yi da Rio Ferdinand yake yanzu harinsa zai yi 900, daga nan kuma zai fara lissafin yadda za ya kai 1000. Oga oga ne kawai. Ronaldo ya bayyana cewa a halin yanzu baya buƙatar gasar cin kofin duniya nuna wa duniya cewa shi wani abu ne. Ya ce ya lashe manyan gasanni guda biyu a nahiyar Turai, gasar cin kofin Euro tare da gasar cin kofin Nations League. Don haka yana da kofuna guda biyu da ƙasar Portugal wanda koyewa jingine takalma to shikenan ya dai ci wani abu ya ci shikenan, amma ya ce ba lallai lallai sai ya lashe gasar cin kofin duniya ba a tarihinsa na Murzalida. To ka dai ji bayani. Eh, daga bakin oga shi da kansa ya wannan furci ga baki ɗaya shi bai damu ba. To me zai sa ya buga hankalinsa? Duk wani abu da ake buƙata mutum ya taka rawa a duniyar ƙwallo ya riga da yayi. Mu ajiye Ronaldo a gefe guda mu karkare bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske, musamman sansanin Manchester United, wanda United ɗan wasan da matashi ɗan shekara 18 Leny Yoro an bayyana cewa ya zubar da sandunan da yake tafiya da su, yanzu ya koma taka kafarsa saboda raunin da yake fama da shi ya fara samun sauƙi. An bayyana cewar dan wasan yanzu zai da fagen atisaye ya fara guje-guje da tsalle-tsalle domin ganin cewar ya kammala murmurewa, ya kuma shirya tunkaran wasannin da ke tafi a gaban Manchester United nan da 'yan watanni kaɗan masu zuwa, saboda ba tabbas akwai sauran kwanaki da zai yana jinya kafin kuma ya kammala dawowa filin wasa ya shiga sansanin Manchester United ya yi yunkurin cin gurbi a ɓangaren tsaron bayan su. Ga De Ligt, ga Maguire, ga Victor Lindelof. Lindelof yana nan magwa, Lisandro Martinez duka suna nan a cikin United a wani mataki ma har da Luke Shaw. Shaw kan ma wataƙila ya gina gidansa ne kawai asibiti ya kwanta yanzu shikenan. Wallahi Shaw ka Shaw ya dai iya ƙwallo kan, amma kai na gama kullum shi wannan asibiti ke yanzu. Ya mutu. Wallahi karkansa a ɗakin jinya, kuma shi ya ja kansa wannan gasar cin kofin Euro da ya je a nan ya gama da kansa gabaki ɗaya. Amma dai yanzu ga Leny Yoro zai dawo. Bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan Leny Yoro a cikin sansanin Manchester United da rikitaccen mai horar da su Erik ten Hag, wanda fa tabbas Erik ten Hag mai horaswa ne wanda ya san akwai matsin lamba a kansa, musamman daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe a nahiyar Turai. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, Kevin De Bruyne, mashahurin ɗan wasan sa na tsakiya, bayyana cewa yanzu fa yana jin sa ya dawo kamar yadda yake jin sa a shekarun baya, babu maganan wani rauni, ba matsin lamba, garau yake jin sa. Yawa garau yake jin sa, ya ce haka yake ji kuma ya shirya na a ci gaba da takawa tare da shi a nahiyar Turai yanzu. Bayan wannan bayanin da ya kawai ya kama Israel ya zira ƙwallaye biyu a ragansu.
Irin ba wani ɗan kafa ɗin ne ya ƙara jaddada cewar bayanin da ya yi haka yake, yana zanne akan bayaninsa 100% na cewar gaskiya faɗa. To za dai mu ga yadda lamarin zai kasance a sansanin City daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashen ƙwarai da gaske. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, na samo sarkin yaƙin Chelsea Yakubu Yauka ya fito ƙwarai da gaske, kakansa ya ce yana jin duk bayanan da ake, amma to dai yanzu ya da kan gane sa shi ma. Ka ɗauko takobinka kawai a koma filin yaƙi a ci gaba da fafata. A ɗan kai kanka ka amince akwai yanayin abubuwa da ka gani a sansanin Chelsea wanda ƙwarai an samu inganci tare da ci gaba a wannan kakar. To bayani guda ɗaya shine Todd Boehly dai kamar da na faɗa yana so ne ya gudu ya bar ladansa. Dan yanzu yana nazarin sayar da hannun jarinsa ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea baki ɗaya. Saboda yana ganin kaman abin bai tafi yadda yake so ba. Dama kana ba da irin ya saka Chelsea a ruwa fa kenan in ya haka. Wallahi ya kuskure sayar da hannun jarinsa, shi ba ƙaramin ɗan duniya ba ne. Duk waɗannan uban ƴan ƙwallon da ya sai ba su kontragi shekara 10, shekara 20, ana maganin suna da kontragi shekara kusan 200 a sassanin Chelsea. Kai kuma ya gudu? Haba, an kuka bar shi ma wallahi ku ba ku ai ku daure shi kawai ya zauna. In dai tafi ya cuce ku billahi lazi. Yawa, in dai tafi shi ya san ba zai iya bai je duk wannan uban cefanen da ya ba su kontragin haukan nan. Haba malam. Arabi ya zauna, babu inda za shi Todd Boehly, wallahi ku riƙe shi kare gudu. To, bayanan sun nuna cewa saboda yana ganin abin da yake tsammani bai same shi ba a cikin sansanin ƙungiyar ko kuma harkar ƙwallon kafan ta fi ƙarfin sa ne, Allah kaɗai sani. Don akwai wani kamfani a ƙasar California wanda aka bayyana cewa da shi ne suke tunani tare da Todd Boehly za su yi musanyar ba na gishiri in ba kamar da. Kowa ya sayi kamfani, kowa ya sayi hannun jarin ɗan uwansa a ɓangarorin daban-daban shikenan. Shi wannan kamfanin mai mamallakin kamfanin ya zo ya sayi hannun jarin Todd Boehly a Chelsea, shi kuma Todd Boehly ya je ya sayi hannun jarinsa a wannan kamfani a ƙasar California shikenan. An rabu lafiya. Yau an rabu lafiya cikin kwanciyar hankali. Amma dai Todd Boehly yanzu duk ɗiyar da ya shuka ya tafi a banza haka. Haba. Wallahi da ya cuci Chelsea. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.